Burin ɗan adam kenan har abada san baya ƙara.
Wallahi wato ina ga muku, wallahi babban buri na kawai a ce na samu wasu mahaukatan kuɗi wanda za a ce akalla ba a ƙasar ba a sati in samu kamar miliyan 30 ko 40 za ta shigo.
Kai, ka ji wani batu. Ai abokina za ka same su wa'innan kuɗin.
Allah.
Haba mutum yana. Kai fa dama can fa barin gaya maka wani abu, kalar kuɗi ne kuran. Wallahi kadara ne kai Alhaji, za su samu fima. Ko ya kace abokina?
Sosai ma haka ne.
Ai ya same su wallahi ya gama.
Wallahi ka sa arena na ji in dai kuɗin nan suka shigo, wala duk sai na siya muku mota daidai.
Ka ji mutum yana.
Yi mana ba ga.
Abokina fa ko niyyarsa kyakkyawan niyya ce akan mu. Kuma ni na yarda da shi. Ka san dalili? Ka ga fa tun daga yanzu mun fara daga lemo ma.
To.
Ai kaga da zarar kuɗi sun samu, ai mu shikenan kakan mu ta yanke saka.
Shi ne ai.
Abokina, Allah ya tabbatar. Allah ya cika buri.
Idan ba za ka manta ba, ko a makaranta ba ga yadda yake harka da manyan yara ba ne.
Ba shi da dama wannan fa, Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye a nan gurin.
Sosai ma gaskiya.
Ai ba na son arena mu ne, ka gane? Yanzu ka gane wani ma'aikacin banki ne nan a nan Tudun Wada. Kawai na samu labari wai yana da mota kusan biyar ko shida, yana neman direban da an kai matarsa unguwa. Na ce kawai zan yi ba dan ko ba, kawai dan mu dan samu ta AAP da fasawa.
A normal ai.
Da gudu ma.
Mu kanmu yanzu wani dan cilin ya kama ko za a dan fasa wani guri, ba kawai ka mana za ka yi mu danna gaba To shikenan kurin wallahi.
Ba sai mun muna nema mana shan wahala ba.
Yawwa, shi za kawai cikin ku ɗauka kawai kun yi mota.
A mu ma shikenan mun gode Allah wallahi.
Wallahi nake gaya ma, yau a wannan, gobe a wannan.
Allah ya tabbatar.
Shine magana.
Kai.
Amma fa
Duk inda muka fa zo an san cewa eh mu ne.
Yau fa Alhaji lemo kawai ka sai mana, ba nama.
Allah.
Allah ya
A bari mu gama to sai mu dan tsaya ne gurin gemu.
Ai shine ai.
Shi ne ai. A dinga yi.
Haka da Hawa, haka da Hawa, sai ma kuɗi sun zo.
Babban alaji. Sai babban alaji. Allah ya tabbatar alaji.
Wo abun amun.
Allah ya ida nufi.
Allah ka miliyan 1000.
Amin Alhaji.
Haba malam.
Amin.
Haba malam.
Kai, da an ga wulakanci.
Kakan mu ta yanke saka.
Na rantse ma da Allah da kullun sai mun ci saniya.
Wal haba malam. Kaɗan kenan.
Gasa mana ita za a yi.
Raƙuma za a rinƙa yi mana.
Shine magana, abin da zan faɗa kenan.
Saniya ai ƙarama arniya ce.
Sai mu gama a jiya ci naman nan kai.
An gama alaji kai. Sha lemon nan.
Yawwa. Na samu miliyan 30.
Burin ɗan adam. Burin ɗan adam.
Miliyan 30. Zan je a Malaysia. Malaysia komai da komai har da motar da za a yi shifting da komai. Miliyan 3 ta kai, uku ta yi kaɗan. Miliyan 5. Na miliyan 25. Kar ka ƙarar da kuɗin nan ba. A zan je China. In na je China, ai zan saro irin kaga wani irin gida ma zan gina. Zan gina gidan nan ne. In na ga gida a can sai a gina min gidan, sai a taho min da shi nan. Sai a zo kawai sai a samu noti da spana. Sai a ɗaɗɗaure min gidan. Shi ma dai a kashe miliyan 8 zuwa 10. Kai, miliyan 10 za ta yi kuwa? Cikin miliyan 30 a kashe 10. Miliyan 10 ga miliyan 5 a can, miliyan 15 yau. Sauran miliyan 15. Zan je zan je.
Wani lissafin me kake ta yi ne haka?
Burin ɗan adam baya ƙarewa. San baya
Kin ga na shiga lissafi, hakkin ɓatar da ni.
Burin ɗan adam.
Ai lissafi nake, in na samu miliyan 30 yadda zan yi da ita. Amma a cikin kuɗin nan fa har da kuɗin zuwan ki Maka, zan biya miki kujeran Maka. Ke ma za ki ci, kin ga aka ce kin ci 500,000 kuɗin kujeran Maka, sai a haɗa da a ce dai gaba ɗaya dai ki ci miliyan 1 a miliyan 30. Ai na yi kara kan kuɗin ya ƙare.
Na ɗauka ai bani za ka ci.
A ke ki ci miliyan 1, ni na ci miliyan 29. Kin san ba na son a ma kuɗin gibi ne.
Burin ɗan adam.
Sai kin ɗan katse ni da lissafin nan, bari in ɗan tsaya in kin tafi na ci gaba, don gaba ɗaya in kina nan lissafin ba zai yiwu ba. Yanzu a kuɗin adashin nan ɗauko min aron 10,000. Ina da ɗan uzurin da zan yi da su.
10,000 kuma?
Burin ɗan adam.
Shi yasa nake gaya maka idan an baka albashinka ka ringa ririta su, amma lokaci ɗaya sai ka ringa cinyewa.
Matanmu kenan, matanmu kenan. Banda matanmu, kuɗin ma idan na samu ai tare muke ci.
To idan sun ƙare, idan kin ɗauko na adashin nan an ci, ai ba wani matsala ba ne, ai ba matsala ba ce.
Gaskiya to zan baka, amma fa sai in zaka ɗora fari ba haka.
Ke ma za ki ci kuɗin ruwa kenan. Za ki ci kuɗin ruwa.
Ba wani kuɗin ruwa, in dai kana so sai ka ninka.
In dai yanzu dai kika ban 10,000 za a baki 12. Ai na daɗa 2,000.
2,000 kuma? Gaskiya ta yi kaɗan.
Ba damuwa, ma a cikin miliyan 30 ɗin nan Allah nake ga 250,000 za ki ci tunda abin haka ne.
A'a, ina ba zai
To ma kuɗin gibi je kiki ɗauko min, ina zuwa. Yawwa, idan na je Dubai ai dole ne ma sai na shiga, sai na bi jirgin yawo. Nan ma a ci dubu miliyan 3, miliyan 3.
Burin ɗan adam kenan har abada san ya ƙarewa. Arziki nufin Allah, mai haƙuri wataran yakan samu. Burin ɗan adam kenan har abada.
Ikon Allah. A'a. A'a. Me nake gani haka?
Ai ikon Allah ya fi gaban wasa. Dare ɗaya Allah kan yi baturi.
A ina ka samo wannan motan haka mai kyau?
Wato Zainab, ina faɗa miki akan ƙaunarki da sanki, babu irin sana'a ko aikin da ba zan yi ba. Wannan mota da ke gani, to gaskiya aikin direba na samu. Akwai wani mutum a nan Tudun Wada, wai ina jin ko Alhaji Abdul sunansa ne, wani ma'aikacin banki. To kawai shine sai ya samu sanarwar cewar yana son direba da zai dinga kai matarsa unguwa ko suna ɗan zuwa 'yan gurare da yawa. Kawai sai na karɓa, ba don komai ba, kawai saboda ki. Burina da farin ciki na kawai in ga na ɗana ki a gaban mota duk inda ya kamata in kai ki in kai ki.
Allah ko?
Allah ina ga miki, saboda akwai motoci a gidan fa akalla sun kai mota biyar ko shida, sai wacce na ga dama hawa. To kin ga ko saboda ke ai kawai in dinga gani ko da ki je unguwa, gidan suna, gidan biki, kawai in dinga kai ki. Gana ɗana ki a gaban mota kawai mun zagaya da ki.
Wai in tambaye ka, me yasa wai kai kullum duk abin da nake so a rayuwata shi kake ƙoƙarin yi ne?
Haba Zainab, ai ƙauna ita take sa mutum ya farin ciki. Saboda haka duk ƙaunar da ba za a sanya farin ciki a ciki ba, ai ba ta da wani amfani. Burina in ga na yi aure, na gina miki ƙaton gida a Abuja. Irin wannan motocin da yake gani, in sa miki kamar guda 12.
Allah.
A inda ana hawa son mota ma son mota zan ɗora ki. Bari fa in gaya miki wani abu, ni fa burina a ce mai girka miki abinci ma a gidanki na siya mata irin wannan mota.
Gaskiya na ji daɗi. Ga masoyina nan ya samu cikan burin shi, dama kullum burina ka cika burinka. Kuma ka fara samun burin, na ji daɗi. Shi yasa na ga duk kayi wani fresh ka ƙara kyau.
Wato ai dama can da kyan kawai ɗan rashin ɗan taro ne, kin gane ko? Kin san akwai wanda ake gansa akwai ɗan abin nan, amma to rashin maiƙo suke gaba ɗaya sun bushe.
Gaskiya ne. To me zai hana mu ɗan shiga ciki? Yau kuma a nan za mu tsaya?
A'a no, kawai abin da ya sa wallahi ina ɗan sauri ne, ita matar mai gidan na kai ta gurin kitso ne, shi sa nace to gaskiya kafin na ɗauko ta in kai ta gida sai na zo na ganki. Kin san ƙaunar ki fa ni yadda kika san ƙwayar bature haka nake ƙaunar ki a cikin zuciyata. Da safe in ganki, da yamma in ganki, da kuma da dare ma in sake ganin ki. Kin san ƙwayar bature an ce so uku a rana ko? To haka ni so uku a rana nake ganin ki.
Sosai. To dama Umma ce na ce mata bari in fito mu gaisa da kai, sai ta ce min in gaishe ka. Na ce zan gaya maka.
Allah sai. Wallahi Zainab ko in na gaya miki ta mara zaki mamaki. Wato I love you fa da kanan har Lagos.
Na gode. To, za ka dawo an jima ko?
Wallahi na ga miki na ma wuce Lagos. I love you da kanan har Ghana. To shikenan, sai kin ji ni anjima.
Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa. San baya ƙarewa.
Allah ne mai bawan kan nan Abdul, wanda ya makaranta, wanda ya makaranta ya Allah ya gama duk dan ya samu kuɗi, wanda yake bin iyayensa, yake sallah, yake salati, yake zikiri. Ya Allah ka bani kuɗi, ya Allah na roƙe ka, ya Allah in ka tashi bani kuɗi ba zan ce Ya Najeriya ba, ya Allah bai ishan ba, ya Allah ba zan ce ya Afirka ba, dan ma ai bai ishan ba ya Allah. Ya Allah ka bani kuɗi wanda zan shiga kamar a ce ana neman mutum uku masu kuɗi a duniya, a ce ina ɗaya daga cikinsu. Yawwa ya Allah, a ce ina ɗaya daga cikin mutum uku masu kuɗin duniya. Ya Allah, ni ne Abdul ɗin nan dai nake ta roƙonka Allah, ba ji ba gani, kullum roƙonka nake ya Allah, ka ban kuɗi ya Allah. Allah masu ɗimbin yawa, Allah ka ban kuɗi ya Allah, kuɗi ya Allah. In Allah ka ban kuɗi, kuɗi, kuɗi wanda duk inda na shigo sai dai kaga 'yan sanda da sojoji da mutanen gari suna a kauce, a kauce ga Abdul nan ya sauko. Ya Allah, ina wucewa kawai, ina wucewa, ina roƙonka ya Allah. Allah ka amsa addu'ata. Ya Allah na roƙe ka, Allah ka biya min buƙatata. Ni ɗin nan ne dai na durƙusa a gabanka da gwiwoyina ya Allah. Ina roƙonka ka bani kuɗi. Daga na taho kaga ana kaucewa. Ana Abdul ɗin nan ne ya Allah. Ya Allah ka bani kuɗi ya Allah.
Abdul ka fiye son kuɗi da yawa wallahi.
Ya za ki katse min addu'a ta? Yanzu in ban fiye son kuɗi ba, ki gaya min me kike so in so. Ha ki gaya min me zan so. Ni da kika gani wallahi shi yasa nake siya miki kaya kala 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 daga na ɗau albashi in siya miki kaya. Shi yasa na yi ƙuru na kama hayan gidan nan. Kuma shi yasa na dage na siya miki mota. Duk inda kika shiga cikin ƙawaye na dinga cewa ga matar Abdul, kin ga kin ƙetare ni. Shi yasa ni ma motar da na siya aiko da na yi ba bashin banki na karɓa ba ne, saboda duk inda na shiga a dinga Abdul ɗin nan. Ko ba haka ba ne?
Shi yasa ko hanya na wuce ai ta kallo na, idan ku je gidan biki ba magana sai a ce wannan matan nan ce fa mijinta mai aiki a banki.
Ko ke fa ana mata Abdul kina haka, ana ƙara mata Abdul kina haka. To bari in gaya miki wani abu. In gaya miki gaskiya, addu'a nake yi ko bashi in ci, ko bashi Allah ka ban kuɗi. In je tsakiya Abuja in gina mana gida, gida mai sunan shi gida. Daga shugaban ƙasa ya yi yamma da convoy ɗin shi, ni ma sai in yi gabas da convoy ɗina, in haɗa katangata da manyan masu kuɗin duniya a Abuja. Ko ya kika gani?
Haka ne, kawo za mu huta mu fara sabuwar rayuwa a Abuja.
Yawwa, yanzu abin da nake so kwanta lebes ki baccinki, bari in ci gaba da roƙon Allah.
Mu dai addu'ar tare mana.
Yawwa, daga hannunki. Allah, Allah, ka san abin da yake raina ya Allah. Ya Allah ga matata nan. Ya Allah muna roƙonka. Allah Abdul ɗin nan ne.
Ƙawata.
Na'am Farida, kwana Wallahi gari alhamdulillah.
Ya gari? Ƙawata kin san me ke burge ni?
Sai kin faɗa.
Wallahi ina so in ji ana lissafin miliyoyin kuɗi. Saboda kin gani ko irin wani gidan biki, ƙaramin gidan biki, gidan suna, ni duk ba fa burge ni yake ba. Na fi so in ga ƙaton guri, in ga manyan mutane, manyan ajiyoyi a gurin, sai in ji wani daɗi.
A'a.
Dan Allah yanzu idan zan samu lace nake so mai bala'in kyau, kamar na miliyan 3 ko na miliyan 2.
Miliyan 3 ko miliyan 2.
Eh mana.
Fadila gaskiya kin fiye son duniya da yawa. A har kullum kamata yi ki dinga tunawa za ki koma ga mahaliccinki. Wannan son duniya da ke ina ganin ba daidai ba ne. Kullum ke dai zancen ki ya za a ki samu kuɗi, ya za a ki samu kuɗi bayan rufin asirin da Allah ya miki ba kya gani.
Sai ta zuciyar kaɗan adam shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Wa alaikum assalam.
Barka da hajiya.
Yawwa, zauna zauna sannu. Ka saki jikinka fa. Kamar da na tamkar gidanku ba wata matsala. Kai da ka yanzu idan ma girki kake so, ka ringa faɗan wanda kake so a ringa girka maka. Ba wata matsala. Kai da ka yanzu in kana son abu a gurin mai gidana ma, ka gaya min ba sai ka gaya masa ba. Bari in ɗan ɗauko maka wani abu ma ka kashe.
To, ga duka ga ɗin jaka.
Yawwa, to ga wannan. Ka shi ka ɗan sai wani abu.
Hajiya, wai da gaske kike ko kuma banki za a kai miki?
A'a, kawai dai naka ne na baka ka ɗan sai turare ko ɗan wani abu ka hidima da shi.
Wani ɗin? Allah saka da alheri.
Amin amin, ba komai ba.
Allah tsare.
Ba komai.
Hajiya, insha Allah ki shaki sai da aljanna. Na gode Hajiya.
Ba komai, haka damu.
To, ina jinki. Kin san fa yanzu haka kunne na ƙaiƙayi yake domin kin bazamo ni ban ma yi shirin tahowa ba, kawai na ce bari in taho saboda kin damun da kira lalle lalle in zo kina son gani. Ya aka yi?
Bashir, ka san abin da nake so na gaya maka? A kanka zan iya komai. Don har samarin da suke zuwa su ce suna sona duk na kore su. Kai hatta ma ƙawayena da duk wani wanda baya son mu'amala ta da kai su ma na kore su saboda na ga suna so su shiga tsakanina da kai akan soyayyar mu. Kuma akan ka babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya kashe kaina idan har na rasa ka.
Ikon Allah. Zi. Wallahi dukkan abin da zaki faɗa akan ƙaunata kawai ina kallon sa a matsayin lami. Da kin san matsayi da darajar da na sa ƙaunarki a cikin zuciyata da zaki yi mamaki. Ni fa akan ki zan iya kashe kaina. Matsawar idan na kashe kaina zaki farin ciki da kisan nawa. Abu ɗaya kawai nake kishi kuma nake tsoro. Idan na kashe kan nawa zaki auri wani. Amma ban da haka matsawar zaki farin ciki zan iya kashe kaina ba komai ba ne ba in dai kisan na zai sa ki farin ciki.
To, gaskiya yanzu na tabbatar da cewa kana sona kana ƙaunata. Dama haka kake sona?
Ina ƙaunar ki fiye da haka ma.
To, kai ma dai ka san Allah ne ya haɗa ni da kai, babu wanda ya isa ya raba ni da kai sai Allah. Muna nan tare.
Da'iman abada.
Insha Allah.
To ki ɗan yi min dariya in ga haƙoran nan guda 17. Yawwa!
Wato Talatu, ina so ki buɗe kunnen ki ji sarai. Wato saura ƙiris mu fita daga wannan talaucin da muke na cewar a'a ba mai gida ban kuɗi in ce babu, mai gida babu abinci a gida, mai gida ba kaza ba kaza. In Allah da mun kusa fita daga wannan ƙangi.
Abin arziki. Ni na ƙagu ka gaya mun menene.
Ya sunana ne?
Balarabe ne.
To zan koma Alhaji Balarabe na Hajiya Talatu. Na Talatu ikon Allah.
Ba da kanka asari.
Da dai ka yi min kishiya, ƙara Allah ya bar mu a inda muke.
Sai ta zuciyar kaɗan adam, shi arziki ai nufin Allah ne. Burin ɗan adam baya ƙarewa, san baya ƙarewa. Burin ɗan
Ƙawata. Wanda ba gaske ba ne ba samu kai ba.
Je ki, zan zuwa, amma sai na ƙara huta.
A ka dai taso, ya kamata ka tashi.
Allah je ki, Allah sai na sake huta.
Ka taso.
Je ki, zan zo Allah.
Burin ɗan adam, burin ɗan adam, Burin ɗan adam, burin ɗan adam.
Allah ka sa mu ƙara mafarkin irin wannan.
Zainab, kin san fa na faɗa miki cewa son ki da ƙaunarki ya sa nakan ji duk wanda na gan shi a tare ki ina jin haushinsa. Ko ba komai ba ne, gaskiya kishi, ina da bala'in kishi.
Yanzu me kake so a yi?
Yanzu abin da nake so da ke, duk wani saurayi da yake zuwa gurinki, ki faɗa masa da kai kada ya ƙara zuwa an miki miji. Saboda gaskiya ba na jin daɗi idan na gansu. Kin san fa ba komai yasa fa nake wannan kishin, wallahi soyayya ki ce kawai a cikin zuciyata.
To shi kenan. Ni kuma in Allah ya na maka alƙawari zan gaya musu. Daga Musa har Rufa'in. Ka gane? Ba son su nake yi ba.
To kin san me yake so da ke? Ɗauki wayarki ki sa delete all, ki goge lambar kowa a cikin wayarki.
Da abin da ka ce shi za a yi. Ka gani ko?
Gaskiya ne.
Kasancewa kai son da nake maka daban ne, duk wa'incan shirme suke yi. Kai ka san babu kamar ka ai.
A na sani.
To.
Akwai wani mai zungure da kiya da nake jin haushin sa ke zuwa gurin ki, wani ko Rufa'i ko waye.
Rufa'i.
Kin goge shi ma?
Tun yaushe na goge shi.
Alhamdulillah.
Shi da wannan Musa.
Dukkin kore su.
Ma ba son sa nake ba.
To alhamdulillah.
In na kore su saboda kai.
Talatu! Talatu!
Na'am.
To mana, haba.
Ya aka yi ne wannan?
Zauna ki sha labari.
To ba.
Kuɗi dai in gaya miki dai miliyan 17 nan sun hallara.
Kuɗi ba kace?
Ƙwarai kuwa. Kuɗi dai namu dai na kuɗin sabis. An biya kuɗi suna nan kyakkyan lakadan ba ajalan ba.
Sabis kace mai?
Ƙwarai kuwa. Kuɗi sun hallara. Shine zo in gaya miki kuma bakin ki ba ya ki shigo da bakin ki ke kaɗai na gaya wannan.
Allah.
Allah yanzu.
So tsaya ba wannan ba. Ina alƙawari na.
Wai amarya?
Kishiya fa kace.
To ai ke ce ne wani. Na me to?
Na sarƙa ta ko ka manta?
Haba da Allah, dan ta sarƙa ne ma na tsana ɓata lokaci na, ai abin da zan sai miki yafi ƙarfin sarƙa. Ai ko mota kika ce in sai miki zan sai miki. Me kuma sarƙa?
Allah.
Allah kuwa.
Kai! Tsawa in yi buɗa.
Ai namu ya samu.
Ko da in yi buɗan ne?
Ba sai kin yi ba. Ai namu ya samu. Abin da za a yi yanzu da Abdul za mu je saboda su muke daga buhu sai tukunya. Muna karɓar kuɗin nan kawai Abdul mai aikin banki namu na nan maƙocin nan sai banki kawai za mu wuce don kan mu tsaya mu wani ɓata lokaci.
Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Ya sa a dace.
Amma saboda Mun yi da shi dama na ce bari zo sanan muke yanke san inda za ni.
A dawo lafiya. To shi kenan.
Yau yanzu za mu fita da shi mu je mu daga kuɗi sai mu kai banki.
17 da kace.
17. Kyankyan.
To Allah ya taimaka. To a dawo lafiya.
Sai mun dawo.
To a dawo lafiya.
Yawwa.
Burin ɗan adam kenan har abada san baya ƙarewa. Arziki
Wato Abdul, abin da ya sa ka gani cikin farin ciki. Wato wani abin alheri ne ya same ni.
Miliyan Kuma za ka ɗauki A'a, ai ni ɗan uwanka ne kuma makwabcinka, ka zari 50,000 in ya so ni sai in cika maka 50 ɗin da ka cira.
17. 150,000 ma ne.
In ya so miliyan 17 cif cif sai in ajiye maka. Da ai kuɗi ba a musu gibi.
Saboda ina da ƙara'i da zan yi dole sai na ci 150.
Ka gane?
Eh.
Ka bari ka ɗau 50,000 ya ishe ka miliyan 10.
To dama dai abin da ya sa bari sai in kai wa wannan.
A'a.
Tunda a to ai kuɗi na ne.
To ɗauki 150 ɗin ba damuwa.
Saboda haka idan sun kawo kuɗin zan maka magana. Nan da kwana 4 ko 7 ina jin za su.
Na ce ka tsaya. Abin da za a yi mu je mu karɓo kuɗin. In ya so tunda ni ma'aikacin banki ne sai in ajiye maka a banki.
Shi ne abin da nake so a yi.
Duk lokacin da kake so sai ka dinga zara.
Kar ka damu. Ni dama abin da yasa nake saboda kaga makoci tamkar dan uwa yake.
Arziki nufin Allah mai haƙuri wataran yakan samu.
Fadila!
Burin ɗan
Fadila! Yake fito mana kin fice bacci wallahi.
Wai me ya faru kake ta kwala min kira ne?
Ki mun jaji. Na ce ki mun jaji.
Jaje kamar yaya?
Kamar yaya? Baki san me yake faruwa ba ne? Ki duba wannan makwabcin nawa. Makwabcin nan nawa. Wai a rasa duk garin nan, duk girman gidan nan, a rasa inda antina za ta faɗi, wai sai a ƙofar gidan shi. Yanzu haka an ce za a irga kuɗi madararsu. Madarar kuɗi naira miliyan 17 a basa, ni ina nan a zaune ba a ban ko sisi ba. To ni tsakar gidana me yake?
Miliyan 17 fa kace?
Naira miliyan 17 farare za a irga a bashi.
To yanzu yaya za a yi?
Abin da zan yi kike so ki ji? To shi kenan, barin gaya miki. Yanzu saboda bai je makaranta ba, ni ga banki, saboda ina aiki a banki. Wai zai kawo min kuɗin in ajiye mai, daga bayan buɗe mai account. To so nake ya kawo, sai ya ga banki, tunda ga wanda mahaukaciya ta yaye shi, ko kuma ga wanda aka sha da adda zai ɗau miliyan 17. To so nake yi idan aka kawo miliyan 17 sai in yanke hukuncin da ya dace da shi.
Kaga ko shi kenan, ka yi farar dabara.
Yanzu ai shawarar da nake nema ta biyu, don na sa shi a gaba. Sai da muka je suka yi turanci na yi, suka yi na yi. Aka ce nan da kwana 3, kin ga ran Litinin kenan, za a kawo kuɗin.
Kai, amma
To yanzu in aka ba da kuɗin, in muka ƙarfe su kashi, in muka ba su takardun, in aka gama komai, ni na san me zan yi in ƙarasa a wuce wajen.
Shi yasa nake ƙara son ka, akwai ka da basira.
Ai kawai je ki kama ruwan sanyi in sha, saboda ina ciki ina ganin jarabawa duk gaba ɗaya garin nan a tsane ni. Ai a yanzu a shekaru na hakan ya kamata a ce ko da miliyan 1000, biliyan ɗaya kenan.
Za fa kai kuɗi, komai ya zuwa ƙarshe.
To, Ko da a ce biliyan 1000 na miliyan 1000, biliyan 1 kenan in fara maneji. Amma a ce har yanzu wai makwabcina ga katanga, ga katanga, wannan antena ta tsallako tsakar gida na mana ba shi.